Masu sana'ar ayaba na kasuwar Wambai da ke birnin Kano sun nuna damuwarsu kan yadda ɗaruruwan abokan hulɗar suke yin ƙaura zuwa jihohin kudancin Najeriya. Malam Shitu Umar shi ne shugaban masu sana'ar ta ayaba, ga kuma abin da yake cewa.
Tun da muke a gwamnatance a kasuwan nan, gaskiya ba mu taɓa ganin wani abin da gwamnati muka yi mata kuka ta share mana hawaye ba. Ba wai iya wannan gwamnatin, kowace gwamnati mu haka muke. Muna fata gwamnati na farko ta ƙyale direbobinmu su shigo cikin garin jihar Kano kai tsaye, ba tare da escort ba, ba tare da wasu 'yan sanda su rinka firgita mana direbobi ba, saboda direbobinmu galibi wasu 'yan Zaria ne, wasu 'yan Jos. Kako dan Zaria dama shi ina tsoron Kano, tunda dama abokan wasa ne, mu kuma suna tsoron Kano. 'Yan Jos ba ta yadda za dan Jos ya ɗauko ma kaya ya kawo ma Kano. Yanzu dan Jos zai da ya kawo ma kaya Kano, alibi shi ma ya shigo ma cikin gari, ya zo Ƙofar Bai gari ya gwammace ya kai Katsina ma a hana shi kuɗin. Yanzu a haka muke da su. Yanzu muna samun mota 15, mota 10, mota 5, amma yau mota ɗaya ce mata ta zo, saboda waran ko saboda matsalar hanya.
Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ta masu sana'ar ayaba, Malam Aliyu Ibrahim, ya bayyana ƙalubalen da suke fuskanta a wajen wasu daga cikin jami'an tsaro a yayin da suke shigo da ayaba a cikin birnin na Kano.
Gaskiya wannan babban matsala ce, kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa a baya. Wato ko ni ɗinnan da kake gani na kasance a 'yan shekarun da suka wuce ina ma hawa mota da kanan da tafa kaman gari irin su Cross River inda ake noma ayaba, zuwa yankin wajen Ekiti State inda ake noma ayabar. Ni kaina akwai lokacin da sai da na haɗa kaya na mota guda na zo zan samu direba wanda zai loda ayaban nan ya kawo min wannan kasuwa ta mai albarka ta Ƙofar Wambai. Amma buɗar bakin direban na, abin da ya faɗa min, ya ce ko zai yi sati guda bai samu lodi ba, shi ba zai yadda ya ɗauki kaya ya kawo min kasuwar Ƙofar Wambai ba. Na ce masa saboda mai? Sai ke ga min cewa idan ya zo, jami'an tsaro kama daga hukumar Karota, BIO, Road Safety da kuma 'yan sanda na MTD, ya ce su ne suke kama su, wani maka tara ta 3,000, wani maka tara ta 5,000, wani maka tara ta 2,000, wani maka tara ta 10,000 ma. Ya ce to wannan ne ya sa gaskiya ba za su ɗauki kayan zuwa cikin kasuwar Ƙofar Bayan ayaba ba. To wannan shine matsalolin da muke fuskanta. Sannan kuma abin da nake tunani a nan shine, mu kaga wannan kasuwa ta mu, Allah ya haɗa mana tarin matasa. Akalla za ka samu matasa a kasuwan nan waɗanda suke akalla shekara 20, 15 zuwa 25. Ba ka rasa akalla mutum kamar 200 ko 200 da wani abu ba iya zallan matasa, banda waɗanda magidanta ne. Mun haura akalla mu kusan 70 ko ma 80 da wani abu wanda muke gudanar da harkokin kasuwanci a wannan kasuwar. Wannan ina ɗin maka ɗan taƙaice ne, banda wanda suke ɗiba a faranti su tafi talla. So to kaga wayannan hanyoyin samun kayan namu kuma shine masu jefa jefa ɗin su ne suke ɗaukowa su kawo mana. To kuma yanzu gashi muna samun tasgaro daga ɓangaren su, wasu ma ba sa ɗauko kayan ma namu kwata-kwata su kawo. Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, wannan kasuwar tamu wani lokacin muna sauƙi akalla mota 10, 15, 13 karanci. Mu waye gari muna da mota takwas ko bakwai a kasuwar nan. To yanzu gashi saboda wannan matsalolin da muke ciki, gaba ɗaya ma in an ce ga kayan Ƙofar Wambai, ko in ana biya 150,000, in ka ce za ka biya naira 160,000 ko da 70 ma, wala ba za a ɗauko ba.
Shugabannin na masu sana'ar ayaba na kasuwar Wambai da ke Kano sun kuma buƙaci gwamnatin jihar da ta yi duba na tsanaki kan halin da suke ciki domin shawo kan lamarin.
Za ka ga duk wasu rumfunan ma babu kaya, har wajen rumfuna gashi babu kaya. Kaga mu ya zama na kasuwancin mu yanzu ya samu rauni fiye da yacce ake da kasuwanci a baya. To saboda haka yana kira ga mahukunta, ya kamata su shigo cikin wannan al'amari dai, a zo a duba a ga yacce muke, kuma sannan a ɗauki mataki akan irin wannan matsaloli da suke faruwa a yanzu.
Daga jihar Kano, Abdulrazak Ahmad Jibiya a Najeriya.